Masauraro, da fatan an wayi gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa Isra'ila ta ci gaba da yi wa Beirut, babban birnin Lebanon, ruwan bama-bamai a yankunan da Hezbollah ta mamaye. A yau Asabar ne za a fara wani gagarumin shirin allurar rigakafin cutar kyandar biri a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS ko sai da yawo, ta sanar da shirin kafa rundunar dakaru 5,000 domin yaƙi da ta'addanci a Afirka ta Yamma, inda matsalar rashin tsaro ta yi wa mazauna yankuna da dama cikin mawuyacin hali.
Ana cikin hali mawuyaci, wanda hakan yakan sa mutane masu ɗan hali sukan tashi suna hijira, suna ƙarawa wasu manyan garuruka, saboda yanzu duk wani wanda ba zaman mashi dole ba gaskiya yanzu baya nan.
A Najeriya, hukumar samar da lantarki a yankunan karkara ta ce 'yan ƙasar sama da miliyan 17 ne za su ci gajiyar wani aikin samar da lantarki a yankunan karkara da za a ƙaddamar nan ba da jimawa ba. To ko me ya zaburar da gwamnatin ƙasar ta ɗauki wannan matakin?
Yanda ƙasar take samar da wutar lantarki, in ka duba shi tare da yanda yawan jama'a yake ƙaruwa, baya tafiya hannu da hannu. Yawan jama'a yana ƙaruwa a ninkin ba ninkin, amma yanda ake samar da wutar lantarkin baya tafiya kamar wannan.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Ana ci gaba da jin ƙarar tashin bama-bamai a unguwannin da ƙungiyar Hezbollah ta mamaye a Beirut, babban birnin ƙasar Lebanon. Haka kuma an kai wani hari kan wani rukunin gidaje a tashar jiragen ruwa ta Tripoli da ke arewacin ƙasar, inda kafofin yada labaran Falisɗinawa suka ce an kashe shugaban ɓangaren sojin Hamas Said Atalla tare da wasu 'yan uwansa uku.
The IDF are said to be increasingly confident that they killed Hashim
Wakilin BBC ya ce rundunar ta IDF na daɗa samun ƙwarin gwiwa cewa ta kashe Hashim Safieddine, wanda ake sa ran shi zai gaji tsohon shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah da Isra'ila ta kashe. Ƙungiyar Hezbollah dai ta ce mayakanta na ta gwabza ƙazamin fada da sojojin Isra'ila a yankin kan iyaka da ke kudancin ƙasar. Ana ci gaba da samun karuwar adadin ƙasashen duniya da ke kwashe 'yan ƙasarsu daga Lebanon a cikin jiragen haya da kuma na soji. Sun hada da Burtaniya da Netherlands da Poland da Girka da Cyprus da Australia da Japan da kuma Koriya ta Kudu. Gwamnatocin ƙasashe da dama dai sun yi ta kira ga 'yan ƙasarsu da su yi ƙoƙarin ficewa daga Lebanon cikin gaggawa. A yau Asabar ne za a fara wani gagarumin shirin allurar rigakafin cutar kyandar biri a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, ƙasar da cutar ta fi kamari a nahiyar Afirka. Kusan mutane 31,000 ne da suka kamu da cutar a faɗin ƙasar, kuma kusan 1,000 sun mutu. Ministan Lafiya Samuel Roger Kamba Mulamba ya ce yara 'yan ƙasa da shekara 5 ne cutar ta fi wa lahani.
Goma demain quand on lance.
Tomorrow, once the campaign is launched,
Ya ce ana kammala ƙaddamar da shirin rigakafin za mu kai alluran yankin kudancin Kivu da yake shine lardin da cutar ta fi yin illa. Za a ƙaddamar da shirin rigakafi ne dai a birnin Goma da ke gabashin ƙasar. Labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane 6,000 ne suka rasa muhallansu a birnin Port Sond na ƙasar Haiti bayan wasu hare-hare da wasu 'yan daba suka kai. Jami'ai sun ce an kori shugaban 'yan sandan yankin, inda akalla mutane 70 ne aka tabbatar da mutuwarsu, ko da yake ana tunanin wannan adadi zai ƙaru. 'Yan daban ƙungiyar Grand Grif sun bi gida-gida suna harbin mutane tare da ƙona musu gidaje.
In an audio message, Grand Griff's leader, Luxon Elan, blamed the state.
Wakilin BBC ya ce cikin wani saƙon murya shugaban ƙungiyar Luxon Elan ya rataye alhakin hare-haren a wuyar hukumomi da kuma mutanen yankin, inda ya zargi mazauna yankin da ya yin komai a lokacin da 'yan sanda da 'yan sa kai suka kashe 'yan ƙungiyar sa. 'Yan daba dai sun karɓe iko da yankuna da dama a ƙasar Haiti, ciki har da babban birnin ƙasar wato Port-au-Prince. Kotun Ƙolin Brazil ta ce za ta jinkirta hukuncin da ta yanke kan ko za ta baiwa dandalin sada zumunta mallakar Elon Musk wato X damar ci gaba da gudanar da ayyuka a ƙasar bayan an yi kuskure wurin biyan tare da aka ci dandalin. Dandalin na X ya ce ya biya gwamnatin Brazil duk wata tara yadda ya kamata, kuma ya gabatar da wata sabuwar buƙata na ci gaba da gudanar da ayyuka a ƙasar. Wani alkalin kotun kolin Brazil Alexandre Moraes ne da ya dakatar da dandalin a ƙasar bayan Mr. Musk ya gaza bin umarnin kotu kan lamarin da suka jibanci yaƙi da labaran ƙarya da kuma amfani da kalaman ƙiyayya a dandalin nasa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu faru ne daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda Isra'ila ta ƙara yi wa babban birnin Lebanon ruwan bama-bamai, inda aka riƙa ganin wuta da hayaƙi na tashi cikin dare a yankunan da Hezbollah ta mamaye. Yayin da ita kuma ƙungiyar ke cewa mayakanta na ta ɗauki ba daɗi da sojojin Isra'ila a yankin iyakar kudancin ƙasar ta Lebanon. Rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Isra'ila dai na kai sababbin hare-haren ne tun cikin dare, yayin da Hezbollah ta ce mayakanta na mummunan ɗauki ba daɗi da sojojin na Isra'ila a yankin iyakar ƙasar ta Lebanon baryar kudu. Ƙungiyar ta ce dakarun na Isra'ila na ƙoƙarin kutsa zuwa garin Adesh ne da ke kuɗin domin ganin ta kama iko da shi, inda galibi daga wannan yanki ne ƙungiyar ke ruwan makaman roka zuwa arewacin Isra'ilar. Kafofin yaɗa labaran Falastinu kuwa sun ruwaito cewa jagoran ɓangaren mayaƙan Hamas, Sayyid Ata Allah, ya rasu tare da wasu mutum uku daga cikin iyalansa a hare-haren. Rundunar sojin Isra'ila dai na da ƙwarin gwiwa cewa ta hallaka mutumin da take ganin shine zai gaji shugaban Hezbollah da ta kashe Hassan Nasrallah a makon da ya wuce, Hashim Safiyuddin, wanda abokin wasa ne ga marigayin. A jiya Juma'a ne da Isra'ila ta hare shi a Beirut din a kwatankwacin hare-haren da ta kai ta kashe Nasrallah. Sojojin na Isra'ila dai sun ce katafariyar garkuwar nan ta ƙasar ta tare yawancin makaman roka kusan 180 da Hezbollah ta harba daga kudu zuwa yankin arewacin ƙasarsu. Har wa yau da Isra'ila ta kuma kai wani hari kan wani gini na jama'a a arewacin tashar ruwan Tripoli, babban birnin Libya. Shi kuwa shugaba Biden na Amurka cewa yana ƙoƙarin shawo kan Isra'ila kan kada ta kai hari kan wuraren mai na Iran a matsayin ramuwar gayya ta harin makamai masu linzami da Iran ɗin ta kai wa Isra'ila ranar Talata, bayan da hasashen kai harin kan wuraren haƙar mai na Iran ɗin ya sa farashin mai ya ƙaru da kashi 5% a duniya a shekaran jiya Alhamis.
Gaida Muhammad Annur Muhammad. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS ko sai da yawo, ta sanar da shirin kafa rundunar dakarun 5,000 domin yaƙi da ta'addanci a Afirka ta Yamma. Shugaban hukumar ECOWAS Umar Ture, yayin wani taron gabatar da makala Abuja, ya ce bisa umarnin shugabannin ƙasashen ECOWAS an fara ƙoƙarin kafa rundunar wadda za ta yi yaƙi da 'yan tayar da ƙayan baya ta hanyar amfani da shirin dakarun ECOWAS na ko ta kwana. Kamfanin dillacin labarai na Reuters tun watan Yunin bana ya rawaito ministan tsaron Najeriya na cewa sabuwar rundunar za ta buƙaci dala biliyan 2 da miliyan 600 duk shekara domin gudanar da ayyukanta. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Sanarwar na zuwa ne daidai lokacin da ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi irin su Jama'at Nusrat Islam wal Muslimin (JNIM) da IS ta yankin hamadar Sahara ke daɗa mamaye ƙasashen Sahel na Burkina Faso da Mali. Haka zalika, masu iƙirarin jihadi sun kutsa cikin ƙasashen bakin teku kamar Benin da Togo, inda suke satar mutane kuma suna kashe wasu. Shugaban hukumar ECOWAS Umar Ture, a yayin taron gabatar da maƙala da kamfanin dillancin labarai na Najeriya (NAN) ya shirya, ya kuma ce sassan Afirka ta Yamma sun fuskanci kai hare-hare har 1,605 a tsakanin watan Janairu zuwa Agustan bana, kuma an samu asarar rayuka 6,956. Mali da Burkina Faso da Najeriya da Nijar ne ƙasashen da matsalar tsaro ta fi addaba a yankin. Umar Ture ya ce a Burkina Faso an kai hare-hare 611 inda aka kashe mutum 3,810. A Mali an kai hare-hare 546 inda aka kashe mutum 1,424. Mun tuntuɓi wasu mazauna yankunan da ake fama da ayyukan 'yan bindiga don jin halin da suke ciki. Wani mazaunin yankin Safana a jihar Katsina a Najeriya ya ce rayuwa ta zame musu mai ƙunci cike da zaman ɗarɗar saboda hare-haren 'yan tada ƙayar baya.
Duk yankunan da suke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Safana babu wani yanki da bai taɓu ba, da kuma wannan ta'addancin shi ya kawo haka. Ta wani gefe sukan shigo su kwashi mutane su riƙe a matsayin a ba su fansa. Wani lokutan kuma sukan shigo su yi ta'addanci wanda ba shi da dalili, mu kanmu mu kasa fahimtar me suke nema. Za su zo su buɗe wuta su kashe duk wanda kwanan shi suka ƙare, sannan su jikkata wasu. Wasu lokutan kuma za su dubi ƙaddarorin mutane, abin da ya shafi dabbobi, ya shafi dukiyoyi dai, za su ɗauka su tafi.
Ce a yanzu wani hali ake ciki?
Ana cikin hali na ɗarɗar, don ana cikin hali in ce maki mawuyaci, wanda hakan yakan sa mutane cikin kullum fargaba. So masu ɗan hali Sukan tashi suna hijira suna ƙarawa wasu manyan garuruka. Saboda yanzu duk wani wanda bai zaman mashi dole ba gaskiya yanzu baya nan.
Nijar da Burkina Faso da kuma Mali dai sun ɓalle daga ƙungiyar ECOWAS bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a Nijar cikin watan Yulin bara, inda a yanzu ƙasashen uku suka kafa wata ƙungiyar AES. Babu dai masaniya zuwa yanzu ko ECOWAS za ta tura wannan runduna zuwa sassan Afirka ta Yamma, ciki har da ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma Nijar, waɗanda su ne ta ce sun fi fama da matsalar ta'addanci a yankin. Aisha Aliyu Jafar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Malamai a Najeriya na bayyana ƙorafe-ƙorafe game da mawuyacin yanayi da suke koyarwa a ƙasar. Suna bayyana damuwa kan rashin biyan kuɗaɗen alawus da rashin yanayi mai kyau da a makarantu da kuma ƙarancin albashi, waɗanda suka ce hakan na matuƙar shafar aikinsu. Wannan ƙorafi na zuwa ne yayin da ake bikin ranar malamai ta duniya ta bana. Zahraddeen Lawan ya ji ta bakin wasu malamai don jin ƙalubalen da ke kawo musu cikas a ayyukansu.
Ranar Malamai ta Duniya a bana na mayar da hankali ne akan buƙatar magance matsalolin da ke ciwa malamai tuwo a ƙwarya da samar da ƙarin damar tattaunawa a aikinsu na ba da ilimi, wadda ta haka ne za a cimma burin da aka sanya a gaba. Wannan malamin ya ce yana alfahari da kasancewarsa a matsayinsa malami, amma akwai buƙatar hukumomi a matakai daban-daban su sake lale a yadda ake tafiyar da harkokin ilimi.
Duk wani malamin makaranta yana alfahari da wannan rana. Saboda haka mu muna kira ga mahukunta cewar wannan sana'a tamu da Allah ya sadalta mana mu ci abinci, kuma haƙƙi ne a kanmu na mu tarbiyyantar da yara mai ilmantar da su. To babban burin mu a kai shine a daɗa taimakawa malamai wajen yi musu promotion. Idan aka yi wa malamin makaranta promotion, to in Allah ya da duk abin da ake so na harkar koyo da koyarwa za a same shi.
Bikin yana kuma mayar da hankali wajen darjanta tunanin malamai, bullo da wani sabon tsarin al'umma na samar da ilimi, lamarin da ke jaddada buƙatar gaggawa ta kiran a saurari abin da malamai ke cewa wajen shawo kan ƙalubalensu, kamar yadda wannan malamin ke cewa ya shafe shekaru bai sami horo ba.
To alhamdulillah, to a matsayina na malamin makaranta ina murna da wannan ranar malamai ta duniya wanda muna alfahari da ita, kuma mun gode wa Allah da Allah ya zaɓe mu matsayin malaman makaranta. Muna alfahari da wannan sana'a ta mu. Na kai shekara 22 ina koyarwa, amma a tsawon shekara 22 nan ina jin tun shekarun farko da na fara so ɗaya aka mun training. Na kai shekara 22 so ɗaya na taɓa zuwa training wanda na je na amfana, na zo na amfana da yaran da nake koyarwa. Tun daga lokacin kuma wannan ba a sake samun kamar wannan damar ba.
Ranar Malamai dai na tunawa ne da bikin amincewa da kundin shawarwarin UNESCO da Ƙungiyar Ƙwadago ta Duniya na 1966 dangane da matsayin malamai, wanda ya ajiye mizani game da haƙƙoƙi da nauye-nauyen da ke kan malamai, da ajiye wani tsari na matakin farko da na ƙaro ilimi da ɗaukar aiki da na yin koyo da koyarwa. Wannan malamar ita ma ta bayyana irin abubuwan da suke buƙata a matsayinsu na mata malamai.
To wajen zagayawa, wasu makarantu da dama gaskiya suna da wurin zagayawa, amma wasu suna fuskantar wannan matsalar, wanda da gwamnati za ta taimaka ta ƙara mana wurin zagayawa, malamai mata ba sai sun riƙa fita wajen makaranta shiga makota ba, shi ma zai taimaka. Sannan kuma masu zuwa da yara, yawanci muna samun nanis a makaranta suna riƙe mana yara, ko kuma ita matar ta taho da mai riƙe mata yaron ko da shi makaranta, saboda wani yaron gaskiya yayi ƙarami da a ce a bar shi gida, dole sai an yi haƙuri zuwa wani lokaci sannan a fara barin shi a gida maimakon a zo da shi makaranta.
A bana dai ana wannan biki ne a daidai lokacin da matsalolin malamai a ƙasashe masu tasowa, ciki har da irin su Najeriya, ke ƙaruwa ga kuma matsin tattalin arziki, duk kuwa da irin ƙoƙari da hukumomi ke cewa suna yi na kyautata ilimin. Amma kokawar da malaman ke yi na ƙara fito da irin zahirin matsaloli da ya kamata mahukunta su gaggauta magance su don samun nagartacciyar al'umma mai cike da ilimi da kuma himma. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Ta yanzu ƙarfe 7 saura minti 16 agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun farko a cikin shirin da kun ji cewar Isra'ila ta ci gaba da yi wa Beirut, babban birnin Lebanon, ruwan bama-bamai a yankunan da Hezbollah ta mamaye.
Yanzu kuma sai filin Gane Mini Hanya. A Najeriya, hukumar samar da lantarki a yankunan karkara ta ce 'yan ƙasar sama da miliyan 17 ne za su ci gajiyar wani aikin samar da lantarki a yankunan karkara da za a ƙaddamar da shi nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Aikin da wani ɓangare ne na wani gagarumin shirin Bankin Duniya da takwaransa na Bankin Raya Ƙasashen Afirka na sama da na sama wa mutanen Afirka akalla miliyan 300 wutar lantarki nan da shekara ta 2030. Hukumar ta ce za a yi amfani da makamashi mara gurɓata muhalli kamar hasken rana da iska da kuma tururin bola a wannan aikin na samar da lantarki. A shirinmu na Gane Mini Hanya na wannan mako, babban manajan hukumar Malam Abba Abubakar Aliyu a zantawarsa da Mutare Adamu Bawa ya fara ne da bayani game da aikin hukumarsa na samar da wutar lantarki a yankunan karkara.
Ita wannan ma'aikata ayyukanta baya wuce yanda za a samar wa ƙauyuka a ƙara tattalin arzikinsu ta hanyar samar musu wutar lantarki yanda zai zama ayyukansu ya inganta.